Ya sunan daraktan da yake bayar da umarni a shirin mai dogon zango Labarina? A cikin fefan nan akwai question guda 10. Ka zaɓi ɗaya daga ciki, zan karanto ma. Idan na karanto maka kuma kowanne akwai 'yan Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sunana Abdulgai, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana MJ Talent.
Ok, a wani ɗan challenge da In ka ci zan baka kyaututtuka guda biyu.
Na'am. Da me da me ne?
Idan ka ci zan nuna maka kyaututtukan ka. A cikin fefan nan akwai question guda 10. Ka zaɓi ɗaya daga ciki, zan karanto ma. Idan na karanto maka kuma kowanne akwai 'yan shoshinsa a ciki. A, B, C ne. In ka ci kana da kyauta ta ɗaya. In ka ƙara na ƙara ka ƙara zaɓa wani question.
Duka 10 sai na ansa su.
Question biyu za ka zaɓa a cikinsu.
Shikenan, mu je. Na gane.
Question na nawa ka ɗauka?
A yanzu in zaɓi question.
Eh, a lambobi na nawa ka ɗauka?
Na 10.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Ya sunan daraktan da yake bayar da umarni a shirin mai dogon zango Labarina? Kana ji na?
Haba.
Ka zaman.
Eh.
A. Marigayi Aminu Esgo. B. Ali Gumzak. C. Malam Aminu Saira.
Director by Aminu Saira.
Ka tabbata?
A ni da nake kallon Labari Na kuma ka ce min na.
To ka lashe wannan zangon, saura question na biyu.
Eh to.
Zaɓi namba.
Number 9.
9?
Eh.
9?
Number 9.
Wannan mawaƙi ne a ƙasar Hausa aka fara gayyatar shi zuwa ƙasar Amurka? A. Musa Ɗanƙwairo. B. Mamman Shata. C. Sani Aliyu Ɗanƙwairo.
A canza tambaya.
Ba zan canza ba. Gashi na faɗa ma ansa a cikin ka zaɓa ba.
Musa Ɗan Kwairo sai wane?
Akwai Musa Ɗanƙwairo, akwai Mamman Shata, akwai Sani Aliyu Ɗan Kawo.
Eh ba a canza question ɗin nan dai.
Ba zan canza ba, ka zaɓa.
Ɗan Kwairon to.
Ka tabbatar shi ne?
Eh.
To ka faɗi.
My name is Motherfucker.
Ta. Ka ci question na farko, ka faɗi na biyu. Ka buɗe ka ga kyautar ka.
Kaga kyautan kamfanin Alhikima ne.
Buɗe ka ga me a ciki.
Magani ne gashi.
Na me?
A'a. Magani ne gashi. Na gyaran jiki ne gashi. Daga kamfanin Alhikima.
Domin gode sai mun haɗa.
Mun kyauta ta biyun 1000 zan ci maganin Alhikima ya fi mun 1000.
Na ji na.
Na zaɓi.